The builders of our nation, providing logistics in combating the marauders that terrorize the people day and night. He shared strings of hope to the hearts of his people. The massive infrastructural and revitalization of primary and secondary schools across the 23 local governments of Sokoto State, construction of 15 rural roads across the 8 local government areas in the state, purchase over 70 interstate mass transit, 18-seater buses to ease transportation across the 36 states of Federation, construction of over 78 modern solar boreholes with control rooms. The seat of the Caliphate is now revived, reinvented, transformed by a hero and our mentor, Governor Ahmad Aliyu. All these are some of his projects that he did in his centennial. It's high time for us to stop the enmity and keep the partisan politics aside to see our governor's efforts. Let's wake up and appreciate our conquering hero, the friend of the masses. Bango majinginar al'umma, sukari ba kai farin banza ba, haka zalika duk hasken wata ai ba a haɗa shi da hasken rana ba. Gaba dai, gaba dai, rana kin fi a raina, jifa mai tada hankalin tsuntsaye, babban goro sai magugin ƙarfe, sara da sassaƙa bai hana gamji toho. Sokoto sai ɗan Baba Alu, Sokoto sai Dakta, Sokoto sai Ahmadun Alu. You are a goldfish, and your magnificent figure is felt both here and there. Your tracking records, all your lovers, and open the mouth of your traducers. You are a huge mahogany tree that provides shades for all. You are the light that illuminates the world. The Iron Man, Governor Ahmad Aliyu. Sakkwatawa, Ahmadun Alu ya gode.
On the news tonight, Sokoto State Government to collaborate with the Federal College of Education Gidan Madi of Tangaza Local Government towards teacher training for education enhancement in the state. Wife of the state governor, Fatima Ahmad Aliyu, donates naming ceremony items to a woman who delivers triplets at Yabo Local Government Area of Sokoto State. Plus, the Monitoring of Verification Committee in Sokoto State inspects various ongoing projects in the Wamakko Local Government Area of the state. A very good evening and thank you for joining us tonight. Today is Wednesday, 16th of April 2025, which is equivalent to 18th of Shawwal 1446, after the Hijrah of the Prophet, peace be upon him. I am Rahma Haruna Birniwa. The Sokoto State Government has sought collaboration with the Federal College of Education, Gidan Madi, on teacher training for educational development in the state. Governor Ahmad Aliyu made this known today when he received the governing board and management of the institution on a courtesy visit at the Government House, Sokoto. Our Government House correspondent, Nasir Abubakar Kiri, will tell us more.
The governor, while congratulating the newly inaugurated governing board on their well-deserved appointment, said his administration will look forward to a fruitful partnership for the development of education in the state. He maintained that his administration accorded a high premium to education sector, especially uplifting the state-owned tertiary institutions. He also expressed readiness to ensure Sokoto unlisted out of educational disadvantaged states in the country. Governor Ahmad Aliyu further assured of helping the college to address its lingering challenges to compete with sister institutions across the country.
I am certain that you would strive to justify The confidence of Mr. President, Senator Ahmed Bola Tinubu, has in you to ensure rapid development of this great institution. Ladies and gentlemen, education remains the bedrock of any meaningful societal development.
Earlier speaking, the chairman of the governing board of the college, Dr. Abdullahi Adamu, thanked the state government for its unflinching support since the establishment of the institution. He, however, appealed to the governor to assist on the issues regarding relocation to permanent site in Gidan Madi and addressing the problem of acute shortage of accommodations.
In order to ensure both management staff and teaching staff currently operating from Sokoto relocate to Gidan Madi, a distance of 60 kilometers, His Excellency may wish to consider the possibility of handing over and renovating 30 housing units constructed adjacent to the college by your father, Senator Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko.
Reporting from Government House Sokoto, I am Nasir Abubakar Kiri.
The wife of the Sokoto State Governor, Hajia Fatima Ahmad Aliyu, has congratulated a woman who gave birth to triplets in Kaurar Yabo village of Yabo Local Government Area of Sokoto State. The parent received generous gifts of food, clothing, three rams for naming, and 500,000 naira cash to support the children's upbringing. Aisha Abdullahi Aminu was part of the entourage that accompanied the governor's wife to Yabo and now reports.
Children are a blessing from the Almighty Allah, and He blessed Malam Sabo and his wife Bela Sabo of Yabo Local Government Area with three bouncing baby girls. During her visit, the wife of the Sokoto State Governor, Hajia Fatima Ahmed Aliyu, demonstrated her kindness by recognizing the need to support the parents in caring for the newborn. She described this gesture as a blessing to the entire community. Among the gestures include sets of baby and mama kits, each containing clothes, bag of rice, milk, soap, a baby bathing tub, and 500,000 naira cash assistance. The Commissioner for Women and Children Affairs, Hajia Hadiza Ahmed Shagari, stated that this initiative showcases the state government's commitment to its people. The chairman of Yabo Local Government, Alhaji Muhammad Abubakar Bazar, appreciated the support, love and care extended to them, highlighting the numerous benefits of Ahmad Aliyu's administration to the people of Yabo, as neighbors, family and friends were overwhelmed by the gesture. In another development, the wife of the governor also visited Turankawa village in the same local government area, where she distributed support including 50 bags of rice, maize, millet, spaghetti, gallons of groundnut oil and native clothes. She described the visit as a gesture of appreciation for the people's tireless support and an opportunity to hear their pleas for more support, which they mentioned hospital and mosque renovations and other basic amenities.
So we went to show our happiness and commemorate with her, to support her with the little we can so that she will have ease in taking care of the children.
The governor's wife was accompanied by the deputy governor's wife, Hajia Aisha Idris Gobir, Special Advisor on Residents, Communities and IDPs, Hajia Maryam Suleiman, Secretary Sosmeda, Hajia Binta Usman, Local Government Chairman, APC Chairman of the area, APC State Women Leader and other dignitaries. Aisha Abdullahi Aminu, Alu TV News.
The first flight of intending pilgrims from Sokoto State for this year's Hajj is expected to depart on the 18th of May 2025. In a statement issued to the Hajj Reporters Forum, the spokesperson of the commission, Farouk Umar, said the chairman, Sokoto State Pilgrims Welfare Agency, Alhaji Aliyu Musa, made this disclosure during a crucial meeting with Assistant Hajj Registration Officer. He charged all stakeholders to redouble efforts for a successful 2025 Hajj exercise. Airlift of pilgrims is one of the most significant aspects of the Hajj operation.
It could be recalled that the National Hajj Commission of Nigeria has said the airlift of pilgrims to the Kingdom of Saudi Arabia will begin on May 5th, 2025. And don't forget, you are watching Alu TV News transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also view us on our social media handles at Alu TV on YouTube channel, while on our Facebook page, you can view us at Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV and watch our previous programs or watch us live while the program is running. Now the news. The Sokoto State government, under the leadership of Governor Ahmad Aliyu Sokoto, has been commended for taking the lead in providing digital centers for Almajiris and out-of-school girls in rural areas to deliver both religious and modern science education. The Executive Secretary of the Sokoto State Arabic and Islamic Education Board, Alhaji Ahmad Baba Altine, made this commendation during an inspection visit to some of the centers at the Sultan Maccido Institute for Quran and General Studies to monitor the activities of the center. Our correspondent, Rabiu Abdullahi Wakili, reports.
Alhaji Ahmad Baba Altine stated that the purpose of the visit was to assess the progress of the centers, which are currently undergoing preparatory work in anticipation of their official commissioning. He noted that the centers were established by modern scientific standards to provide students with a comprehensive education that encompasses various fields of study, including vocational training.
Now, you cannot open the center without bringing students to acclimatize in the place. That's why we come and we're happy that the equipment we put are working and the children are getting used to the scientific calculators, the scientific palm laptops, and the girls are getting used to the place.
This initiative, according to him, seeks to empower students to become self-sufficient upon completing their studies rather than relying solely on government employment. Baba Altine also commended the Sokoto State Government for its pioneering role in adopting and implementing this initiative, praising its effort to enhance education in both urban and rural areas. Furthermore, he advised the students to operate their studies with diligence, maintain a clean environment, and uphold moral integrity at all times. He also encouraged the students to offer prayers for the governor of Sokoto State, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, and Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, whose counsel has significantly contributed to the successful implementation of these initiatives.
We build these kind of things. Every part of the country is expected to build these kind of things for the Almajiris. We are the first in the country. We have one in Kakalawa, Kalalawa, sorry, one in Maganashi. Now we have this village here.
The centers are equipped with state-of-the-art facilities, including internet access, smart board, air conditioning, fans, chairs, and smartphones for each student, with the capacity of accommodating approximately 100 students of both genders. Reporting for Alu TV News, Rabiu Abdullahi Wakili.
The Sokoto State Project Monitoring and Verification Committee, led by its chairman, Ambassador Shehu Wurno, has inspected various ongoing projects in the Wamakko Local Government Area and the Sokoto Metropolis. Our correspondent, Jamilu Musa Maishanu, reports that the exercise is aimed at ensuring the quality and proper implementation of projects across the state. His report.
The committee's itinerary included a visit to the Sokoto State Drugs and Medical Supply Agency, where they inspected the medical supply recently provided by the state government. These include 270 mattresses, 270 drip stands, and nine repaired ambulances, all intended to bolster healthcare service in the state. The executive director of the Hospital Service Management Board, Dr. Bello Abubakar Attahiru, lauded the effort of the Project Monitoring and Verification Committee in ensuring transparency and accountability in the utilization of public funds for this crucial project. The ongoing inspection underscored the Sokoto State Government commitment to delivering quality infrastructures and service to its citizens.
Actually, the formation of this committee is excellent for me Because raising this committee to come and verify all the contract that was awarded by the Sokoto State government is an excellent issue. And we really recommended the committee and we salute them for the job well done. And we are going to continue to give them maximum cooperation that always needed, and we support them with whatever they come with.
In Wamakko Local Government, the committee oversaw the significant infrastructure development at the Wajeke 500 housing project. This comprehensive project includes a Jumat mosque and four daily prayers mosques, a primary school, market, police station, a fire service station, restaurants and clinic. Supervising engineer Muhammad Bello Dandare briefed the committee on the progress of the work and guided them through the various construction sites.
The essence of having these infrastructure facilities at the housing estate is to support or to serve as a supporting facilities to the 500 housing estate that are ongoing.
The monitoring team also visited several key roads construction projects within the Sokoto metropolis, specifically inspected the ongoing construction of the Arkilla to Bodinga Road, Argungu Road, Lanzu Road, and Gobir Road in the J. Allen area. Furthermore, the committee inspected ongoing projects at the Sultan Muhammad Maccido Institute for Quranic and General Studies in Sokoto, emphasizing the government's commitment to educational infrastructure. The inspection continued in the Mabera area, where the committee assesses the progress of road construction on Tafarki Road, the Unguwar Rogo Police Station to Kantin Sani Road, Burtali Lukuwa Road, and Kantin Sani Road. Speaking at the press during the inspection, Chairman Ambassador Shehu Wurno stated that the committee was established with the primary goal guaranteeing that the people of Sokoto State receive higher quality projects that will accelerate the necessary development across all 23 local government areas. At all the project sites visited, Ambassador Wurno commended the contractors for the quality of work observed, while noting some areas for improvement. He urged the contractors to maintain the current pace of work to ensure timely completion for the benefit of the society.
And generally, the level of the work was satisfactory. We only noticed about two or three projects which have not been done satisfactory. And we have notified the engineer and the contractor to ensure that he observes those things that are not done. So these are the general assessment of the project we have so far seen.
Jamilu Musa Maishanu, Alu TV News.
The chairman of Nigeria's Independent National Electoral Commission, INEC, Professor Mahmood Yakubu, has called on African youths to promote peaceful and credible election across the continent. Speaking at a lecture on democracy and peaceful election in West Africa at the Civil Service University in Gambia, Yakubu emphasized the crucial role of young people in electoral processes. Yakubu noted that elections in Africa cannot succeed without youth participation, highlighting their role as election duty staff and voters. He urged youth to be law-abiding, shun electoral malpractices, and uphold democratic values. The INEC chairman also warned against the spread of fake news, particularly during election periods, and encouraged truthful reporting. He called on young Africans to nurture, defend, and improve democratic institutions. In promoting democratic values, Yakubu's lecture aimed to promote democratic values and peaceful election in West Africa, emphasizing the importance of youth participation and responsible citizenship. The World Health Organization, WHO, has secured a historic agreement at enhancing global preparedness and response to future pandemics. The legally binding treaty, reached after 3 years of negotiations, promotes rapid data sharing, equitable access to pandemic-related drugs, and oversight of global supply chains for essential medical supplies. For global cooperation, WHO Director General Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus praised the agreement, highlighting the power of multilateralism in addressing shared global health threats. Key provisions are rapid data sharing on new diseases, Equitable access to pandemic-related drugs, oversight of global supply chains for PPE and medical supplies. The agreement is set to be formally adopted by member states at the World Health Assembly next month, marking a significant step towards a more resilient global health landscape. And that is all we can take for today, but before we go, here are the main points again. We told you earlier that Sokoto State Government has sought collaboration with the Federal College of Education, Gidan Madi of Tangaza Local Government, towards teacher training for education enhancement in the state. You also heard that the wife of the Sokoto State Governor, Hajiya Fatima Ahmad Aliyu Sokoto, has donated naming ceremony items and cash assistance to a woman who delivered the triplets at Yabo Local Government Area of Sokoto State. And lastly, the Project Monitoring and Verification Committee in Sokoto State has inspected various ongoing projects in the Wamakko Local Government Area of the state. And that wraps up the news update at this hour. On behalf of the news editor, Bashar Abubakar, and the rest of the team, I am once again Rahma Haruna Birniwa, and as always, thanks for letting us be a part of your day.
Gwamnatin jihar Sokoto za ta haɗa hannu da Kwalejin Ilimi ta Tarayya da ke Gidan Madi, ƙaramar hukumar mulkin Tangaza, domin horas da malamai da manufar bunƙasa sha'anin ilimi a jihar Sokoto. Za ku ji cewar mai ɗakin gwamnan jihar Sokoto, Hajiya Fatima Ahmad Aliyu, ta bayar da tallafin kayayyakin shagulgulan bikin suna ga matar nan da ta haifi 'yan uku a ƙaramar hukumar mulkin Yabo ta jihar Sokoto. Haka ma za ku ji cewar kwamitin tantancewa da saka ido kan ayyukan gwamnatin jihar Sokoto ya kai ziyarar duba ayyuka da dama da ake gudanarwa a ƙaramar hukumar mulkin Wamakko ta jihar. Jama'a, assalamu alaikum, barka da kasancewa da fassarar labaran Alu TV. A yau muna Laraba, 16 ga watan Afrilun shekara ta 2025, wanda ya muwafaka da 18 ga watan Shawwal shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Nafisa Kabiru Muhammad, ɗauke da fassarar labaran. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Sokoto ta nemi haɗin gwiwa tsakaninta da Kwalejin Ilimi ta Tarayya da ke Gidan Madi domin horas da malamai don bunƙasa sha'anin ilimi a jihar Sokoto. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu shine ya sanar da hakan yau ɗin nan a lokacin da ya tarbi hukumar gudanarwar kwalejin da suka kai masa ziyara a fadar gwamnatin jihar Sokoto. Ga wakilinmu na fadar gwamnatin jiha, Nasir Abubakar Kiri, da cikon wannan rahoton.
Gwamna, a daidai lokacin da yake lale marhabin da shugabannin hukumar gudanarwar akan naɗin su wanda ya bayyana a zaman wanda ya cancanta, ya ce gwamnatinsa za ta dibi wasu hanyoyi da za ta riƙa ƙawance da wannan kwaleji domin haɓaka ilimi a faɗin jihar Sokoto. Ya ce gwamnatinsa tana baiwa ilimi fifiko, musamman ta ɓangaren ɗaga martabar makarantu gaba da sakandare mallakarta. Ya kuma bayyana shirinsa na ganin na yin duk mai yiwuwa domin ganin Sokoto ta fita daga jerin jihohi da ke da koma baya a ta wajen ilimi a faɗin ƙasa baki ɗaya. Gwamna Ahmad Aliyu haka ma ya ba da tabbacin cewa zai taimakawa wannan kwaleji domin ta shawo kan manyan ƙalubalen da take fama da su, ta yadda za ta yi gogayya da takwarorinta da ke a faɗin ƙasar nan.
A bisa ga wannan gaba, ina ƙara shaida ma 'yan uwana al'ummar jihar Sokoto cewa Shi dai ilimi shine ginshiƙi na kowace irin rayuwa. Ba wata al'umma wadda ke iya samun kowane irin ci gaba idan ta samu taɓarɓarewa akan abin da ya shahi iliminta. A bisa ga haka ne gwamnatin jihar Sokoto ta ba da fifiko na musamman ga duk abin da ya shahi ilimi, domin ta san cewa shi ne kawai abin da kake iya ba mutum ya zamanto abin da zai taimaka mishi har ya taimaka ma wani daga farko har ƙarshen rayuwarsa.
Tun farko da yake gabatar da nasa jawabi, shugaban hukumar gudanarwar kwalejin, Dr. Abdullahi Adamu, ya gode wa gwamnatin jiha kan cikakken goyon bayan da suke bata tun lokacin da aka kafa ta kamar shekaru 4 da suka gabata. Duk da haka, ya roƙi gwamnan da ya taimaka wurin shawo kan wasu ƙalubale da suka shafi sauyin tsangayar makarantar zuwa mazauninta na dindindin da ke garin Gidan Madi, da ma kuma shawo kan matsalar ƙarancin muhalli na gidajen malamai da ɗalibai da makarantar ke fama da shi.
Tana da matsala ta musamman, mahi yawancin masu shugabantar makarantar ta gehen management da kuma masu karantarsuwa, 70% duk wanda suke cikin garin Sokoto. Zuwa na suka cikin mota Gidan Madi su karantarsuwa su dawo. Kuma gaskiya akwai gidaje waɗanda mai girma Sanata Aliyu Magatakarda gina wajen guda 30. To su muka son Allah taimake mu, mai girma gwamna shigo ciki aka gyara su, sai mu ci lasa mu duk staff ɗin da annan dole su koma Gidan Madi.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Nasir Abubakar Keri daga fadar gwamnatin jihar Sokoto.
Mai ɗakin gwamnan jihar Sokoto, Hajiya Fatima Ahmad Aliyu, ta taya matan nan da ta haifi 'yan uku murna a ƙauyen Ƙaurar Yabo da ke ƙaramar hukumar mulkin Yabo ta jihar Sokoto. Iyayen yaran 'yan uku dai sun karɓi tallafin kayayyakin abinci da tufafi da kuma raguna uku da kuɗi naira 500,000 da za su taimaka domin renon 'yan uku. Wakiliyarmu Aisha Abdullahi Aminu na ɗaya daga cikin 'yan tawagar da suka yi wa matar gwamnan rakiya a ƙaramar hukumar mulkin Yabo. Ga rahotonta.
Yara wata baiwa ce daga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ya albarkaci Malam Sabo da matarsa Bela'u Sabo da ke ƙaramar hukumar Yabo da jarirai mata 'yan uku. A yayin ziyarar, uwargidan gwamnan jihar Sokoto, Hajiya Fatima Ahmad Aliyu, ta bayyana dalilin zuwanta domin ganin akwai buƙatar tallafawa iyayen wajen kula da jariran. Ta bayyana wannan karamcin a matsayin tallafawa ga ɗaukacin al'ummar wannan yankin. Tallafin dai da aka kai musu sun haɗa da akwati uku na kayan sawa na uwa da jarirai, buhunan shinkafa, madara, sabulu, bahon wankan jarirai da tallafin kuɗi naira 500,000. Kwamishinar Lamuran Mata da Ƙananan Yara, Hajiya Hadiza Ahmad Shagari, ta bayyana cewa wannan shiri ya nuna irin yadda gwamnatin jihar ke da himma wurin kawo ɗauki ga al'ummarta. Shugaban ƙaramar hukumar Yabo, Alhaji Muhammad Abubakar Bazar, ya yaba da irin goyon baya, ƙauna da kulawar da aka ba su, inda ya bayyana ɗimbin alfanun da gwamnatin Ahmad Aliyu ke da shi ga al'ummar Yabo, ganin yadda maƙwabta, 'yan uwa da abokan arziki suke cike da farin cikin wannan karamcin. A wani makamancin wannan kuwa, uwargidan gwamnan ta kuma ziyarci ƙauyen Torankawa da ke ƙaramar hukumar, inda ta raba tallafin da suka haɗa da buhunan shinkafa 50, masara, gero, taliya, jarkokin man gyaɗa da turamen zannuwa. Ta bayyana ziyarar a matsayin nuna godiya ga irin goyon baya da al'ummar yankin ke yi, ta kuma ba su damar jin kokensu na neman a ƙara tallafa musu, inda suka roƙi a gyara musu asibiti da masallaci da ma sauran ababen more rayuwa.
Muna nan dai tare da al'ummarmu, muna sane da matsalolinsu da jin daɗinsu da walwalarsu, kuma duk abin da ya same su, insha Allah za mu zo tare da su na farin ciki a yi da mu, na akasin haka kuma mu je mu jajanta musu.
Uwargidan gwamnan ta samu rakiyar uwargidan mataimakin gwamnan, Hajiya Aisha Idris Gobir, mai ba da shawara ta musamman kan mazauna jihar Sokoto da ba 'yan jiha ba, Hajiya Maryam Suleiman, sakatariyar Sosmeda Hajiya Binta Usman, shugaban ƙaramar hukumar, shugaban jam'iyyar APC na yankin, Shugaban mata ta APC ta jiha da sauran muhimman mutane. Aisha Abdullahi Aminu, labarun Alu TV.
A ɓangaren addini kuma, jirgin farko da zai ɗauki maniyyata daga jihar Sokoto zuwa ƙasa mai tsarki zai tashi ne a ranar 8 ga watan Mayun wannan shekara. A wata sanarwa da aka aikewa masu ɗaukar rahotannin ayyukan hajjin wannan shekarar, kakakin hukumar kyautata walwala da jin daɗin maniyyata na jihar Sokoto, Faruk Umar, ya bayyana cewar shugaban hukumar, Alhaji Aliyu Musa, shine ya sanar da hakan yayin tattaunawarsa da mataimakan jami'an rijistar aikin hajji. Ya buƙaci dukkanin masu ruwa da tsaki da su ƙara ninka ƙoƙarin da suke yi domin samun nasarar gudanar da aikin hajjin bana. Tashin maniyyata a jirgin sama na ɗaya daga cikin manyan muhimman ayyukan aikin hajji. Idan dai za a iya tunawa, hukumar aikin hajji ta ƙasa ta bayyana cewar jiragen sama za su soma ɗaukar maniyyata ne daga Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki daga ranar 5 ga watan Mayun shekara ta 2025. To jama'a, kada ku sha'afa, kuna kasancewa ne da waɗannan labaran daga nan Alu TV Najeriya. Za ku iya bibiyar mu ta kafafen sada zumunta, inda za ku kasance da mu a Alu TV a kafar YouTube ko kuma Facebook a Alu TV News. Za ku iya sauke manhajar Alu TV a Play Store. Yanzu kuma labaran za su ci gaba. An yaba wa gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin Dr. Ahmad Aliyu Sokoto kan samar da cibiyoyin zamani na karatu a makarantun nan almajirai da kuma yara mata da ba sa zuwa makaranta a karkara, domin ba su damar koyon ilimin addini da kuma na kimiyyar zamani. Sakataren zartaswa na hukumar kula da ilimin harshen Larabci da na addinin Musulunci na jihar Sokoto, Alhaji Ahmad Baba Altine, shine wannan yabawar a lokacin da ya kai ziyarar dudduba ayyuka a wasu daga cikin cibiyoyin da ke makarantar hadda Alƙur'ani mai tsarki da nazarin sauran ilmuka ta Sarkin Musulmi Muhammad Maccido da ke jihar Sokoto. Ga rahoton wakilinmu Rabiu Abdullahi Wakili.
Alhaji Ahmad Baba Altine ya ce makasudin ziyarar ita ce saka ido ga aikin da cibiyoyin ke yi, duk da wannan aikin share fage ne da ayyukan da cibiyoyin za su yi bayan an ƙaddamar da su. Ya ƙara da cewa cibiyoyin an yi su ne ga tsarin zamani da kimiyya, ta yadda za a koya wa yaran yadda za su yi amfani da kimiyya a fannonin ilimi daban-daban, ciki har da koyon sana'o'i, domin su zama masu dogaro da kai bayan kammala karatunsu, ba sai sun jira aikin gwamnati ba.
To baka buɗe sai ka kai makaranta, dole ka gwada musu abubuwa don an buɗe sai ci gaba. To shine kawo muka zagaya ma ga abubuwan na yi daidai, duk abun da aka sa kaya suna yi daidai. To shine kawo mu kuma wannan wurin na almajiri ne.
Ya kuma yaba wa gwamnatin jihar Sokoto bisa zama a sahun farko wurin karɓar wannan tsarin da kuma ƙaddamar da shi kai tsaye, kuma yadda gwamnatin ke ƙoƙari sosai ɓangaren bunƙasa sha'anin ilimin birni da karkara da ke faɗin jihar nan. Sakataren ya kuma yi kira ga ɗaliban da su mai da hankali kan abin da za su koya, su zama masu tsafta da kyawun ɗabi'u a kowane lokaci. Ya kuma buƙaci ɗaliban da su ci gaba da wa gwamnan jihar Sokoto, wato Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, da kuma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, wanda bisa ga shawararsa ne aka samu kaiwa a wannan matakin.
A Digital Village gaskiya Najeriya mun kawo shi, muna godiya mai girma gwamna ƙwarai da gaske kai da gwamna da ya bamu nan mu yi wannan abun, kuma muna tabbatar mashi cewa za mu sa ido a kula sosai. Kuma muna kira ga su iyayen wannan yaran, muna godiya gare su da suka ba mu goyon baya, kuma muna kira gare su su ƙara ba mu goyon baya, don me kaga almajiranci ya fara zama abu daban, ga koyon intanet, ga koyon sana'a, ga koyon abubuwa da yawa.
Santocin da ke iya ɗaukar aƙalli yara 100 na ɓangaren ɗalibai maza da mata bisa ga tsari na zamani, ciki har da yanar gizo, allon bango mai kama da talabijin, na'urar sanyaya ɗaki wato AC, fankoki, kujerun zama, an kuma baiwa kowane ɗalibi wayar hannu wato smartphone a turanci da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Rabiu Abdullahi Wakili.
Kwamitin nan na saka ido da kuma tantancewa da ayyukan gwamnatin jihar Sokoto tare da jagorancin shugaban kwamitin, Ambasada Shehu Wurno, ya kai ziyarar dudduba ayyuka inda ake gudanar da ayyuka A ƙaramar hukumar mulkin Wamakko ta jihar Sokoto da kuma birnin Sokoto shi kanshi. Wakilinmu Jamilu Musa Mai Shanu ya rawaito mana cewar wannan dai na da manufar tabbatar da an yi gudanar da aiki mai inganci da kuma aiwatar da shi yadda ya kamata ne. Ga ƙarashin rahotonsa.
Taron kwamitin ya haɗa da ziyarar hukumar samar da magunguna ta jihar Sokoto, inda suka duba kayayyakin jinya da gwamnatin jihar ta samar a kwanakin baya. Waɗannan sun haɗa da katifu 270 da abin rataye ruwa 270 da motocin ɗaukar marasa lafiya guda tara da aka gyara. Duk waɗannan an yi su ne da niyyar ƙarfafa ayyukan kiwon lafiyar jihar. Babban daraktan hukumar kula da ayyukan asibitoci, Dr. Bello Abubakar Attahir, ya yaba da ƙoƙarin kwamitin sa ido da tabbatar da aiki wajen tabbatar da gaskiya da riƙon amana akan amfani da kuɗaɗen gwamnati wajen waɗannan muhimman ayyukan. Binciken da ake ci gaba da yi ya nuna aniyar gwamnatin jihar Sokoto na samar da ingantattun ababen more rayuwa da ayyuka ga al'umma.
Don ƙirƙiro wanga kwamiti na a ce a bi matakai na cewa duk wanda an ka ba contract a tabbatar da ya yi ta, to kwaddi ba ya riga ya san aske aikin gaskiya na ake yi. Wala mun jinjina ma wannan kwamiti, ko mun jinjina mai girma gwamna, ko muna godiya ga Allah da ya ba mu jajirtaccen gwamna irin Ahmad Aliyu FCNA.
A ƙaramar hukumar mulkin Wamakko, kwamitin ya lura da muhimman ayyukan ci gaba da aka samar a yankin gidaje 500 da ke Wajeki. Wannan gagarumin aikin ya haɗa da masallacin Juma'a da kuma masallatai huɗu na salloli biyar da makarantar firamare haɗi da kasuwa da kuma ofishin 'yan sanda haɗi da ofishin kashe gobara da gidan abinci da kuma asibiti. Injiniya Muhammad Bello Ɗandare mai sa ido ya yi wa kwamitin bayanin yadda aikin ke gudana tare da jagorantar su wuraren gini daban-daban.
Abubuwan da aikin ya ƙunsa kala uku ne. Akwai gine-gine waɗanda aka samar waɗanda za su taimaka ga yanayin mutanen da ke cikin waɗanga gidaje 500 da aka bayar waɗanda ana aikinsu.
Tawagar sa idon ta kuma ziyarci wasu muhimman ayyuka na tituna a cikin birnin Sokoto, musamman na aikin da ake yi na titin Arkilla zuwa titin Bodinga da titin Argungu, haɗi da titin Lanzu da kuma titin Gobir a yankin J. Bugu da ƙari, kwamitin ya duba ayyukan da ake gudanarwa a makarantar hardar Alƙur'ani da sauran ilimummuka ta Sarki Muhammadu Maccido da ke Sokoto, inda ya jaddada ƙudurin gwamnati na samar da ababen more rayuwa. An ci gaba da gudanar da ziyarar a yankin Mabera, inda kwamitin ya tantance yadda aikin titin Tafarki ke gudana da na ofishin 'yan sanda na unguwar Rogo zuwa Kantin Sani, haɗi da titin Burtali na Lukuwa da kuma titin Kantin Sani. Da yake zantawa da manema labarai a yayin ziyarar, shugaban kwamitin Ambasada Shehu Wurno ya bayyana cewa an kafa kwamitin ne da manufar tabbatar da ganin al'ummar jihar Sokoto za su samu ayyuka masu inganci da za su ƙara haɓaka ci gaba da ya kamata a dukkanin ƙananan hukumomi 23. A dukkan wuraren aikin da aka ziyarta, Ambasada Wurno ya yaba wa 'yan kwangilar kan ingancin aikin nasu a yayin da yake bayyana wasu fannonin da za a inganta. Ya buƙaci 'yan kwangilar da su ci gaba da tafiyar da ayyukansu kamar yadda suke gudanarwa a halin yanzu domin tabbatar da kammala aikin a kan lokaci domin amfanin al'umma.
To, akwai da ayyuka da dama da aka yi a wurin gaskiya na masu ƙayatarwa. Mu 'yan kwamiti mun wadatu da abin da muka gani, kuma idan aka ci gaba da haka shikenan. To, sai hanyoyin da muka diba, akwai hanyoyin da muka diba kamar guda huɗu zuwa biyar. To, hanyoyin da muka diba ɗin nan akasarin su suna tafiya da kyau. Amma mun fahimci akwai wata hanya guda da wadda suke neman a biya su kuɗi wadda suke su aiki a kanta ba. So mun faɗa ma injiniya ba za mu tabbatar da wannan ba saboda ba a yi abin da ya kamata ba.
Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Musa Mai Shanu, labaran Alu TV.
Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, Profesa Mahmud Yakubu, ya yi kira ga matasan nahiyar Afirka da su ƙara ɗabbaƙa zaman lafiya da kwanciyar hankali, kazalika da gudanar da sahihi kuma ingantaccen zaɓe a nahiyar.
Da yake jawabi a yayin gabatar da lacca kan dimokuraɗiyya da kuma zaɓuka cikin lumana a yankin nahiyar Afirka ta Yamma a jami'ar farar hula da ke ƙasar Gambia, Yakubu ya bayyana irin gagarumar gudunmuwar da matasa za su iya bayarwa a lokacin gudanar da zaɓe. Yakubu ya nanata cewar ba za a iya samun nasarar gudanar da zaɓuka a nahiyar Afirka ba ba tare da gudunmuwar matasa ba, yana mai ƙara bayyana muhimmancin da su matasan za su iya bayarwa ga jami'an zaɓe da kuma masu kaɗa ƙuri'a. Ya buƙaci matasan da su kasance masu bin doka tare da kawar da duk wani nau'i na maguɗin zaɓe tare da riƙo da muradun dimokuraɗiyya. Shugaban INEC ɗin kuma ya yi gargaɗi kan yaɗa labaran ƙanzon kurege, musamman lokacin gudanar da zaɓe, inda ya ƙara ƙarfafa yaɗa rahotanni na gaskiya. Ya kuma yi kira ga matasan Afirka da su kasance masu bayar da kariya da bunƙasa manufofin dimokuraɗiyya. A ɓangaren bunƙasa manufofi da muradun dimokuraɗiyya kuma, lakcar ta Yakubu na da manufar bunƙasawa da ci gaban manufofin tare da gudanar da zaɓuka a cikin kwanciyar hankali a yankin nahiyar Afirka ta Yamma, yana mai ƙari da bayyana muhimmancin gudunmuwar matasa da kuma 'yan ƙasa na gari. To, ɓangaren kiwon lafiya kuma, Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ta cimma wata yarjejeniya da ke da manufar bunƙasa ɗaukar matakai da kuma bayar da kariya ga ibtila'i ko kuma annobar da kan iya ɓarkewa ta cuta nan gaba. An dai cimma wannan manufar ne bayan haɗin gwiwa na tsawon shekaru 3 wanda ya bunƙasa bayar da bayanai da kuma samar da magunguna da ke da alaƙa da ɓarkewar annoba. Kazalika da hasashe na samar da ayyukan aiki a ɓangaren kiwon lafiya a ƙasashen duniya. Domin haɗin kan ƙasashen duniya kuwa, Darakta Janar na hukumar WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya yaba wa yarjejeniyar, inda yake bayyana irin ƙarfi da kuma muhimmancin haɗin gwiwar ƙasashe yayin shawo kan wata matsala da ta addabi kiwon lafiya. Yarjejeniyar dai ta ƙunshi samar da bayanai game da ɓarkewar sababbin cututtuka tare da samar da magungunan da kan iya daƙile shi da kuma hange kan samar da wasu hanyoyi na magance matsalolin rashin lafiya a ƙasashen duniya. Za a dai ƙaddamar da yarjejeniyar ne daga membobin Hukumar Lafiya ta Duniya a mako mai zuwa, wanda shi ke ƙara nuni da irin muhimmin matakin da aka ɗauko na ganin an ƙara bunƙasa sha'anin kiwon lafiya na duniya da kuma cike giɓin da ke akwai. To, da wannan ne kuma muka zo ƙarshen labaran namu. Kafin mu yi sallama da ku, ga maimaicin wasu daga muhimman kanunsu. Tun da farko kun ji cewar gwamnatin jihar Sokoto ta nemi haɗin gwiwa da kwalejin ilimi ta tarayya da ke Gidan Madi a ƙaramar hukumar mulkin Tangaza domin horas da malamai don bunƙasa sha'anin ilimi a jihar ta Sokoto. Haka ma kun ji cewar mai ɗakin gwamnan jihar Sokoto, Hajiya Fatima Ahmad Aliyu Sokoto, ta bayar da tallafin kayayyakin shagulgulan bikin suna da kuma na kuɗaɗe ga matar nan da ta haifi 'yan uku a ƙaramar hukumar mulkin Yabo ta jihar. Daga ƙarshe mun kawo muku cewar kwamitin saka ido da tantancewa da ayyukan gwamnatin jihar Sokoto ya kai ziyarar dudduba ayyuka a inda ake gudanar da wasu daga cikin ayyukan gwamnati a ƙaramar hukumar mulkin Wamakko ta jihar Sokoto. To, yanzu kan a madadin editan labaran Bashar Abubakar da dukkanin waɗanda suka taimaka domin ganin labaran sun zo muku, Nafisa Kabiru Muhammad da na fassara na karanto nake cewa ma'assalam.